أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda aka riga aka sani, sunan wannan rana ta yau ranar Kudus ta duk duniya, wanda aka fi sani da International Quds Day ko Yawmul Qudus Al'alami. Wannan rana ce wanda take kenan mai daɗaɗɗen tarihi a cikin al'ummar musulmi, tun lokacin da wannan fitacce gawurtaccen bawan Allah wanda ya jagoranci juyin juya hali na musulunci a ƙasan Iran, wato Imamul Khomeini Kuddisa Sirruhu, ya ayyana ta a matsayin ranar da za a tuna da raunanan Falasɗinu, kuma yake cewa rana ce wanda take kenan ba ta da bambanci a wurin dukkan ɓangarorin na musulmi, shi'ansu da sunnansu. To tun daga wancan lokaci madugun faɗi tashi da gwagwarmayan kwato ba ma musulmi ma al'ummar Najeriya har ma da Afirka ta Yamma da Afirka ma baki da yancin su a wannan nahiya, Maulana Ibrahim El-Zakzaky, shi ma ya shelanta irin wannan kira wannan nahiya. Tun daga wancan lokaci ya zama na kenan ana irin wannan fitowa a duk lokacin da juma'an ƙarshe ta watan Ramadana ta zo ta. Saboda haka alhamdulillah, yau muna iya cewa tare da ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya cewa mun amsa kiran shugabancin gwagwarmayan duniya ne baki ɗaya da kuma ta wannan tahiya tamu baki ɗaya. Saboda haka fitowa ne wanda yake kenan mukan yi amfani da shi ko za mu yi amfani da shi wurin kiran al'ummar musulmi su kalli abin da ke faruwa a ƙasar Falasɗinu. Na'am, alhamdulillah, yanzu duniyan ta zamo abu guda ta yadda yake cikin kankanin lokaci za ka ga abin da ke faruwa a ko'ina. Kusan tsawon wayannan shekaru za ka ga kenan wato su al'ummar Yahudu sukan yi amfani da akalla lokaci irin na azumi wurin takalan al'ummar musulmi da suke zaune a wannan yanki na Falasɗinu, ko dai akalla yayin da suke ibadu irin na itikafi a masallacin Kudus, su je su wato kenan ko su hana su sallah ko kuma su ma wato riƙa buɗa musu wuta da dukkan abin da ya kama da wannan. To wannan ga dukkan mai tunani bai kamata ya ɗauka cewa banza ne ba kawai. A'a, akwai lissafi suke yi, suna ƙoƙarin gwada ƙarfi ne da yawa da kuma jinin su musulmin duniya baki ɗaya, cewa tun da wannan wuri kamar zuciya ne na addinin musulunci, to yanzu bari a taɓa wurin, bari a taɓa al'umman wurin, a ga wani reaction ne zai fito daga musulmin duniya baki ɗaya. Saboda haka rashin fitowa a irin wannan rana na nuna wato kenan gazawa da kuma wato kenan an ci galaba akan al'ummar musulmi. Wani lokaci ana wasu 'yan rigingimu haka a yankin Gabas ta Tsakiya, sai babban malamin na Iraki Muktada Sadar sai fito ya bada wato kenan wata sanarwa, ya kuma kirayi duka musulmi da su fito su aiwatar da wannan dokan da ya saka. To ba zan manta ba, su malam suke cewa sun jinjina ma wannan bawan Allah, sun gode ma Allah da ya tara musu da mutum kamar Muktada Sadar a wannan yanki na Iraki. To shiken irin wannan ne misali Allah Ta'ala yake wato kenan ko ya tayar da mutane irin sai Nasrullah a wannan yanki na shi ma wato kenan Falasɗinu ko kace Lebanon, da kuma irin su malam anan. Ma'ana muna cewa ne muna godiya ma Allah da ya tayar mana da mutanen da idan aka ce kule wa musulunci su kuma za su cece sai da ƙarfin su ya kare. In za a iya tunawa, kamar bara ko bariya, Yahudawan Sayuniya, Zionist, sun takali fada, sun je sun auka ma Falasɗina a daidai lokaci irin wannan, wanda wannan ne kai faɗan da suka yi da Hamas. Amma ƙarshe sai da suka rena kawukansu, domin dukkan abin da suke tunkawo da shi sai suka fahimci ashe Hamas ta sha su, ta dame su, ta shanye. Har ma suka fito suna nade tabarman kunya da hauka, suna cewa sun san wannan fada da aka yi wai da Iran suka yi fada, ba da Falasɗinawa ba, da Hamas suka yi ba.
Saboda dukkan makaman da suke da shi, idan suka jefo, sai zamana kenan su Hamas suna da wato kenan abin da ke kakkabo wannan, yayin da su kuma Hamas suka saki nasu, Isra'ila ba ta mai kakkabo musu ita. To wannan kamar sako na ake isarwa ma musulman duniya baki ɗaya cewa lallai an taka wani mataki ne na ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen matsugunin Yahudu a wannan yanki, kuma da izinin Allah madaukakin sarki, amma dai kauda sun kawai an gama. Idan mutum na bibiyan maganganu irin na Sayyid Khamenei, su Hassan Nasrallah, su Maulana Ibrahim Zakzaki, zai iya fahimtar wannan karara. Kawai da matsalar shi ne is a matter of time, lokacin na nan tafe wanda yake za a ga wannan aikace. Saboda haka a daidai wannan lokaci muna amfani da wannan dama cewa al'ummar musulmi su ƙara zamowa cikin wato kenan shiri, kuma musamman kamar yadda yake yadda aka ji audio da bidiyo na su malam wanda suka yi kira cewa lallai wato wani al'amari yana ne yana ɗaukan sifa na zama al'amari na duniya baki ɗaya, domin tun kafin ma yau Juma'a nan wasu ƙasashe suka dinga fitowa suna la'antar wato kenan Banu Isra'ila. To fatan mu shine zamana kenan yanzu al'ummar musulmi a wannan ƙasa, da zaran an ce an shigo makon ƙarshe na watan azumi, to insha Allah za mu ta fara shirye-shirye na wato kenan mai da martani ma Yahudu da suka yi mama a yankin Falastinu. Abu na gaba shine mu irin wannan rana a wurinmu, to rana ce kuma wanda wato kenan ya daɗa kare samun mahimmanci saboda sashe na shahidanmu da muke kiransu da shahidan Kudus. Kamar shekaru 8 da suka wuce, wajejen 2014, an yi diramiki a irin wannan fitowa a Zaria wanda aka kashe mutane akalla mutum 32 ko da uku, wanda yake cikinsu akwai 'ya'yan malam na cikinsa mutum uku. Saboda haka rana ce wanda takan fama mana wato kenan abin da ke cikin zukatanmu na wato kenan abin da 'yan barandan Isra'ila da Amerika suke aikatawa ƙasashen da muke ciki. Kenan kamar muna cewa muna isar da saƙonni ne guda biyu. Sako na farko makafircin duniya baki ɗaya cewa ƙarshen ta ya zo. Sako na biyu ma yaransu da suke ƙasashen mu irin wannan cewa su man sha Allah ƙarshen su ya zo. Tun da Allah ta'ala ya gajiya ya hana su ganin bayan malam, to da izinin Allah ta'ala malam ne zai ga bayan su. Kuma insha Allah wannan kasa makomanta musulunci da izinin Allah madaukakin sarki. Ba zan riƙe mu da tsohon da dogon jawabi ba, ana ɗauke da azumi kuma za su koma gida kafin zawali. Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Allah nuna mana zagayo irin wannan kwanaki na wasu shekaru da yawa masu zuwa, kai ya ma nuna mana 'yanto masallacin Aksa a cikin rayuwarmu da dawon wannan al'umma ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.